Assalamu alaikum masu kallonmu. Barkanku da kasancewa da mu a sabon mako kuma, wanda muka kawo muku shirin da muka sa mai suna Gargajiyarmu a Yau. Amma kafin haka, ku kasance da mu saboda mu dan je hutu mu dawo.
Mai haƙuri talakawa, komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Wayyo talakawa.
Kaico, rayuwar duniya na da wuya tana da daɗi, wayyo rayuwar talakawa.
Kaico, rayuwar duniya tana da wuya tana da daɗi, wayyo rayuwar talakawa. Kaico, rayuwar duniya tana da wuya tana da daɗi, wayyo rayuwar talakawa.
Ya Allah wahidin sarki, Allah masani na yau da gobe.
Wayyo rayuwar talakawa.
Kai kaɗai ka kaɗaitu, la sharika lahu, kyautar ka ba ka zuɓe.
Wayyo rayuwar talakawa.
Ka daɗa mani hikima Rabbana da basira, kar na dinga kwaɓe.
Wayyo rayuwar talakawa.
Bayyana gaskiya, talakawa sun shiga ƙuncin rayuwa.
Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu. Na tabbata kun ji daɗin wannan waƙa na Rayuwar Talaka. Eh Rabo, ka buga waƙa mai daɗi, mai ma'ana.
Na'am.
Waƙa da ake za a samu karatu a ciki. Me ya zo kanka ka buga wannan waƙa Rayuwar Talaka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu, masoyan mu na faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Ka yi tambayar cewar me yasa na buga waƙar Rayuwar Talaka. So kai daga jin title da muka ba wa waƙar Rayuwar Talaka, ka san akwai wani message a ciki. Ita waƙa gaba ɗayanta in ka ɗauke ta, hanya ce ta isar da saƙo ga al'umma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan shine dalilin da ya sa na yi amfani da fikirata wajen isar da saƙo a kan halin da talaka yake ciki. Misali, za ka ga talaka ba shi da lafiya, amma ba yadda zai je asibiti. Ba don baya so ya je asibiti ba, sai don ba shi da kuɗin da zai bayar a kula da shi a asibiti. Sakan, in ka bi hanya, za ka ga mutane suna bara akan titi. Wasu ba a san ransu ba ne ba, saboda ba su da abincin da za su ci, talauci ya sa suka fita suke wannan barar. Sannan za ka ji yau an ce an kashe wane, an kori wane daga gidansa, an yi menene, an waye. Wannan shine dalilin da ya sa na zauna na yi nazari, na ga ya za a yi na isar da saƙo wa gwamnatinmu, wa masu kuɗinmu, su fahimci cewar talaka yana cikin wani yanayi, su ya kamata a ce sun tsaya sun duba shi. Wannan dalilin ya sa na ga ya kamata in yi waƙar Rayuwar Talaka, mu gaya wa shugabanninmu talakawa suna cikin wani yanayi, mu gaya wa masu arzikinmu, mawadatanmu, talakawa suna cikin wani yanayi, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimaka wa talaka su fita daga cikin halin da suke ciki. Wannan shine dalilin da ya sa na yi nazari na yi waƙar Rayuwar Talaka a taƙaice.
Bayan haka, kamar yadda ka faɗi cikin zancenka, ka ce ana ɗaukan waƙa ne a isar da sako.
Na'am. Na'am.
To shin in kana ga saƙon da kuke isarwa ko ka isar cikin wakan ga, wani irin hanyoyi ban da wannan hanyar talabishin, wani mataki kuma kuke ɗauka ta wurin isar da sakokin? Kuna ba gidan talabishin ne ko radio station, ko ya kuke yi ku isar da saƙon ta wurin wato manyan su ji?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, gidajen rediyo muna ba su, gidajen talabishin muna ba su. Bayan haka, duniya yanzu ta waye. A ɗan ƙanƙanin lokaci Akan iya watsa ko menene ta social media, kamar misali Facebook, WhatsApp, Instagram da sauran kafafe na social media. Saboda haka in mun yi, muna yaɗa su ta wannan hanyar talabijin, rediyo, social media, kamar waɗanda na ambata da ma waɗanda ban ambata.
Na'am, yin haka, kwalliya yana biyan kuɗin sabulu?
Eh, ba zan ce kwalliya baya biyan kuɗin sabulu ba. Tabbas kwalliya yana biyan kuɗin sabulu, domin yanayin yadda mutane suke sauraron abun, yanayin yadda muke samun kira daga manyanmu, masu kuɗinmu, gwamnatocinmu, shugabanninmu, shi yake nuna mana cewar saƙon da muke isarwa yana zuwa kunnensu. Ya dai rage mu mun faɗa musu, su kuma su ɗauki matakin da za su gyara.
Na'am, Allah sa su ɗauki matakin ƙwarai.
Amin summa amin.
In aka ce A Rabo, wane ne A Rabo?
Ka ɗauko babban magana. So amma tun da ka tambaye ni, ya zama dole in faɗi waye A Rabo. Idan aka ce A Rabo, A Rabo suna ne wanda na gaje shi a gurin mahaifina, domin ainihin sunan ba nawa ba ne, sunansa ne, shi ne Alhaji Rabo Hausawa.
Wato A nan yana stand for Alhaji.
Na'am. In aka ce A, meaning ɗinta Alhaji. Rabo kuma suna ne nasa. So shi mawaƙi ne. Duk duniya ta san shi da Alhaji Rabo Hausawa. So bayan ya yi wafati, a cikin 'ya'yansa ni na gaje shi. So da na zo na fara waɗannan waƙoƙi irin salon da yake yi, so sai mutane suka fara kirana da sunansa. A taƙaice, an haife ni a ƙaramar hukumar Gwale Local Government a unguwar Hausawa a Kano State a cikin ƙasar Najeriya. Bayan haka na yi karatun firamare da sakandare, da wasu dalilai suka sa ban ci gaba ba, na tsaya. Bayan haka kuma na shiga harkar waƙa bayan rasuwar mahaifina, har na kai matakin da nake a yanzu. Ina da kamfani da ake kira A Rabo Multimedia.
Na'am. Wannan cikin maganarka kafin ka abin ka, ka ce ka gaji ubanka.
Na'am.
Gadon da kai ta wurin suna ko dai ta wurin waƙa? Ubanka mawaki ne ko dai kai ka shiga wakan ne?
Mahaifina mawaƙi ne, domin idan ka je gidan tarihi na Kano za ka same shi, tarihi nasa. In dai ka ji an ce Alhaji Rabo Hausawa Mai Kuntigi, to shi ne mahaifina, shi ya haife ni. Na gaje shi ta wajen suna, na gaje shi ta harkar sana'arsa.
Sana'ar sana'a, ka ce mawaki ne. Wani irin waƙa yake bugawa a lokacin shi?
Yana buga waƙoƙi irin na Hausa na gargajiya, kamar yadda su Ɗan Ƙwairo, su Shata suke buga waƙa. Shi ma haka ya dinga bugawa, domin yana amfani da kuntigi ne. Sunan abin nasa kiɗan.
Na'am. Kana koro muna A Rabo, mu continue.
Na'am. Secondary, na dakata a secondary saboda wani yanayi na rayuwa, shi yasa ban ci gaba da karatu ba. Masha Allah.
Da haka ne ka samu kanka cikin waƙa. Ya aka yi kai sha'awan shigowa cikin waƙa? Me ya zo kanka? Wani abu ya motivating ka ka shigo cikin waƙa?
Abinda ya ja hankali na a waƙa, kullum ina faɗe, abubuwa ne da ba su wuce guda uku ba. Na farko, sana'ar gidanmu ce. Na ga yadda mahaifina yake ba da gudunmuwa a harkar waƙa, domin ta kai matsayin da in dai za a yi wani taro na harshe na Hausa, so sai an kira mahaifina. Ba zan taɓa manta ba, shekaru da yawa ina zaune a gidana, akwai waɗanda aka turo su daga Jami'ar Bayero University, suna an ba su irin aiki akan kalmomi da mahaifina ya yaɗa na Hausa. Sun zo sun same ni. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, kamar yadda na gaya ma a farko, ita waƙa hanya ce ta isar da saƙo cikin sauƙi wanda dubbai ko miliyoyin mutane za su fahimci saƙonka a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sannan ita kanta waƙar, mu dube ta, muka kalli waƙa ilimi ne, jahili baya yin waƙa. Ilimi ne a cikin waƙa gaba ɗaya, sai dai mutane sukan ɗauke ta yadda ka ɗauke ta, takan iya fassara ka haka daga kalamanka, daga yanayin me kake faɗi. Za mu iya cewa waƙa wa'azi ce a wani lokacin, kamar yadda ka faɗa ɗazu, wannan waƙa tamu ta Rayuwar Talaka, duk wanda ya saurare ta zai ji mun faɗi damuwar da take cikin zuciyar talaka da ba shi da hanyar da zai fita ya faɗa, sai muka ari bakinsa, sai muka faɗa mu da namu harshen da al'umma suke saurara. Don haka shine dalilin da ya ja hankalina na tsunduma cikin harkar waƙa har na kai matakin da nake a yanzu.
Na'am.
Shan ce ubanmu, ban cewa ubanka. Wakan gargajiya ya tsinci kanshi har ka gaji.
Na'am.
To kai wani irin wakoki kake bugawa?
Da farko lokacin da na fara waƙa, na fara waƙa tun ina ɗan shekara 7. So amma waɗanda na fara ina rubuta su ne haka in ajiye. Ina rubuta na yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ajiye su. Saboda a lokacin ni ban damu na shiga studio ba, duk da a lokacin wayewa ma bata zo na a shiga studio a yi waƙa ba. Saboda haka ni bana ma kawo tunanin studio, ina yin ƙasida haka in ajiye. Idan lokacin maulidi ya yi a islamiyoyinmu, nakan ba wa mutane su je su rera. Ni da kaina nakan rera. So daga baya kuma da abubuwa suka zama kan mutane ya waye sosai, aka samu studios. Daga baya na yi tunanin nima na fara shiga studios. Na shiga studios, na fara rera yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baya ga haka wani mawaƙi sai mun je wani waje gun maulidi, sai ke mun gori cewar gashi ka iya yabon annabi, amma baiwarka ta yabo ce, baka isa kai waƙa na soyayya ba. So wannan abin ya tsaya mun a rai.
Wato na 'yan nanaye ke.
Na'am, wannan abin ya tsaya mun a rai. Da ya tsaya mun a rai, immediately kamar kwana 2 sai na je studio na yi waƙa ta soyayya. Na yi wa wacce zan aura waƙa ta soyayya.
Na'am.
Da na yi mata wannan waƙar sai wasu suka ji a gari, sai suka fara nema na. Ai muna so kai mana waƙa, muna so kai mana waƙa. Dalilin wannan waƙa na soyayya da ne. So na fara waƙoƙi na soyayya. Daga baya Allah ya taimaka wa Aminu Alan Waƙa, ba zan manta ba, shi ya kira ni ya zaunar da ni ya ban shawara cewar fasahar ka ba waƙa ta soyayya ya kamata ka dinga yi ba, ya kamata ka tsinduma fagen faɗakar da al'umma domin harshen ka yana da kaifi. So da ya ban wannan shawarar sai na aji wancan salo, na aji wancan ɓangaren, sai na ɗauki hanyar faɗakarwa. So muna waƙoƙi na faɗakarwa, su kuma 'yan siyasa sai suka fara neman mu. Tunda kullum faɗar gaskiya kake, kana zaƙulo gaskiya ka faɗa, mutane abin da ka faɗa suna yadda da shi. Sai 'yan siyasa suka fara bin mu. Ya za a yi kai mana waƙa ta siyasa?
Na'am.
Ya za a yi kai mana waƙa ta siyasa? So da kaina da ba na karɓa. So da abin yayi yawa na zauna na yi tunani na shawara, sai na ga cewar tunda ba illa ba ne ba, ya kamata in ci gaba. So da na shiga wannan salon, to kuma sai salon ya ƙwace ni. Yanzu gaskiya waƙoƙin da na fi yi shine na 'yan siyasa da na sarakuna da kuma na faɗakarwa.
Wani sarki da wani sarki kai ma waƙa?
Gaskiya suna da yawa, amma dai na yi wa mai martaba Sarkin Gombe waƙa.
Na'am.
Na yi wa mai martaba Sarkin Minna waƙa a Neja. Bayan haka na yi wa mai martaba Dr. Alhaji Shehu Sarkin Mayu na Afirka waƙa. Na yi wa mai martaba Sarkin Hausawa na ƙasar Ghana a Ankara, Dr. Alhaji Shehu, Dr. Alhaji Kabiru Kadiri Ingilishi waƙa. Na yi wa mai martaba Sarkin Samari Dr. Alhaji Salisu Maude waƙa.
Na'am.
Saboda haka wannan su ne a taƙaice, amma suna da yawa.
Na'am, wato shi ce wakoki dai in ya zo ta ɓangare ƙarfin wakanka ka ƙarfafa wurin 'yan siyasa da sarakai da farkarwa.
Haka ne. Haka ne.
Ba damuwa, cikin wakoki abu duka in za ka yi akwai ƙalubale da ake fuskanta.
Na'am. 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 Na'am.
Wani irin ƙalubale ka fuskanci shigowanka cikin fagen waƙa?
Ƙalubalen da na fuskanta suna da yawa, sai dai in baka guda biyu saboda lokaci.
Na'am.
Na farko, na fuskanci ƙalubale lokacin da nake rubuta wa'annan waƙoƙi. Mutane da yawa, especially abokaina, suna cewa ba za ka iya ba, babu wanda zai saurare ka a duniya, domin wasu sun riga sun shuhura, su ake yayi, su ake saurare. So ban samu confidence a wajen abokaina ba, dariya suka dinga yi mun, suna nuna cewar ba in na yi ma ba za a saurara ba, waye ni? So da na jure na yi haƙuri, yau gana a matsayin da nake. Wannan ƙalubale na farko da na fuskanta. Bayan haka akwai ƙalubale da yawa da na fuskanta. Akwai wani lokaci da na je studio, kafin na studio nawa na kaina, ina buƙatar na yi aiki, na bi duk tsarin da ya kamata na bi, an zo kaina zan aikin. So amma saboda wani dalili na shi mai studiyon bai bani damar na yi wannan aiki ba. Raina ya ɓaci sosai matuƙa. Yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ba zan manta da shi a rayuwata ba a harkar waƙa.
Amma kuma wannan kalubalen ya sa ka buɗe studio, don na san wai kana da studio Har Kano da Abuja. Me ya zo kanka ka bude studio?
Eh, ba zan ce wannan dalilin ne ya sa na buɗe studio ba. Ka san shi komai dama ce. So lokacin da dama ta same ni, na ga ya kamata a ce na yi, shine sai na yi nawa.
Kana kida ne ko dai waka kake yi?
Gaskiya ba na kiɗa. Waka kawai nake rerawa, amma ba na kiɗa.
Masu kallon mu, kuna jin irin zance da tattaunawan da nike yi da wanda ake ce ma A-Rabo. A-Rabo, kai wani waka da ake ce ma Najeriya.
Na'am.
Masu kallon mu, ku kasance da mu, za mu je mu ji wannan waka na Najeriya, mu dawo.
Ku doka tambura, ku doka tambura, ku bani tambura ƙasar ubana, ƙasa ta haihuwata, ƙasa ta haihuwata.
Ƙasa ta haihuwata, ƙasa ta gadona, ƙasar gadon babana, ƙasar gadon mamana, wayyo Najeriya ta.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa.
Allah nake sakawa fara a dukkan lamurana, domin da na ambace shi yake haska min tunanina. Yau ma na kinkimo babban aiki ya makagina, in tallafi nake nema gunka wahidin gwanina. Batu akan ƙasar gadon nan Najeriya nufina. Halin talauci da kunci yau da muke ciki ‘yan uwana, ke hargitsan tunanina shi ke sa zubar hawayena. Shin mene dalili, mai sauraro, tambaya na? Idan da mai shirin amsawa ya biyo ni baitukana, za ya gane cewa ƙasar mu tana cikin ɗimuwa.
Kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa.
‘Yan Najeriya ƙasa ta, mun shiga mugun yanayi na rashin sana'a ya sanya matasa har daba suke yi. An mai da su karnuka na siyasa, jagaliya suke yi. Ga rashin ilimi, jahilci yaɗuwa yake yi. Karatu ya yi tsada, ɗan talaka sai dai bulayi. Ko da ma kai karatu ka kare, babu aikin yi. In kai ba ɗan wane bane, neman aiki bulayi. A ƙasar mu Najeriya rashawa har yanzu babu sauyi. Sai yaushe za ku gyara, shugabanni, tambaya nake yi. Wallahi Najeriya ƙasar mu tana cikin
Masha Allah, masha Allah. A-Rabo, na ji waka da ake ce ma Najeriya.
Na'am. Na'am.
Wato waka ne na gwada soyayya na kasa.
Na'am. Na'am.
Kasancewa ka shigo cikin kasan mun ga, mu ma dole ba za a yi suya a manta da albasa ba. Kamar da na gaya maka, Najeriya da Ghana yau alaka na tsakaninmu.
Na'am. Na'am.
Albarkacin sarkin Hausawa na Ankara, sarkin, wato sarkin samari, Alhaji Salisu Maude, wanda ya zo da kai saboda taro na Hausa Day.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kasancewa haka ya kamata dole mu ma mu tattauna da kai.
Na'am.
Abin da ya sa kenan, masu kallon mu, muka kawo A-Rabo saboda ku ji wayansu kalmomi bakin shi wanda muke yi. Mun dawo a fagen wato shirinmu kuma na biyu.
Na'am.
In aka ce waka, wakan Hausa, kalmar Hausa, ina kalmar Hausa ya samu asali, wakokin Hausa?
Na'am. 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 So ni a tunanina ko a zatona, Hausa yare ne wanda yake da asali tun fil azal. So don haka in ka duba ita waƙa ɗungurungum kanta, abu ne mai tarihi wanda ana yin sa tun lokacin sahabban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, domin hadisai sun gwada cewar Annabi da kansa yakan sa a yi waƙa don a mayar da raddi akan abin da yake faruwa a wancan zamani. Saboda haka balaga ta waƙa balaga ce ta tun tale-tale.
Ina ga mu Hausawa mun fara ne da namu harshen, saɓanin da can ba da yaren Hausa ake yin waƙa ba.
Ya Rabo.
Ranka ya daɗe.
Aka ce waƙa, ana waƙa ne saboda fagen ilmantarwa da nishadi, sa'annan kuma hanya ne ta isar da sako. Amma ƙarshe yana da sakamakon shi. Sakamakon shi ne shine wato kyauta. Wato ana ba da ban girma, award kenan. Kaman adadi nawa ka samu na kyauta?
Alhaji Kamal, tun da ka ce award, ma'ana kyauta ta girmama da yarenmu na Hausa.
Nawa.
Na samu bila adadin, amma ka ce min adadi. Gaskiya in na ce ma ga adadinsu zan yi ƙarya, saboda ni da kaina ban san iya adadinsu ba. Sai dai in kira maka wasu da kuma dalilan da ya sa na samu wannan award. Ina matuƙar alfahari da wani award da aka bani na Kano State Anti-Corruption. Government na Kano State ƙarƙashin mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado suka bani wannan award na ranar anti-corruption na duniya gaba ɗaya, sakamakon wani waƙa da na yi na Muhuyi gatan mara gata, ja mu je kayi musu rata, shugaban yaƙar cin hanci da rashawa a jihar mu Kano duka, Muhuyi gatan al'umma, talakawa suna yi maka fata. Na karɓi award da wannan waƙar.
Me yasa aka baka wannan award?
An bani award saboda yanayin kalaman da na yi na cikin wannan waƙa. Na faɗi cewar shi wannan mutum, mutum ne wanda idan aka danne maka haƙƙinka, matuƙar ka kai gare shi ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, so sai inda ƙarfinsa ya ƙare, tabbas sai ya karɓan maka haƙƙinka. So na gaya ma a baya, waƙoƙinmu na faɗakarwa muke da na siyasa da na sarauta da sauransu. So saboda haka waƙarsa tana ƙarƙashin waƙa ta faɗakarwa, ta wayar da kai na al'umma. Idan an cuce ka ko an yaudare ka, maza ka garzaya Kano State ta yi wani comment da za ka je ka kai kokenka a share maka cikin izinin Ubangiji. Na'am. Bayan haka na karɓi award a Kogi State da wata waƙa da na yi wa mai girma shi gwamnan Kogi State, Dr. Alhaji Yahaya Bello Adoza. Ne mai waƙa wanda jam'iyya ta APC ta bani award akan wannan waƙa tasa. Bayan haka na karɓi award daga Arewa Young Shall Grow saboda wani waƙa da na yi na rayuwar talaka wanda muka tattauna da shi a ɗazu a baya, suka bani wannan award. Na karɓi award daga Hausa Community na waƙa da na yi mai suna Gidan Marayu. Waƙa ce wacce na yi ta akan marayu suna da wani gida da gwamnati take keɓe musu. So gidan an keɓe, amma ba sa samun wadatuwa ta suturar da za su sa, ta abincin da za su ci. Shi yasa sai na kira ga al'umma, ba aikin gwamnati ne kaɗai ba, aiki ne namu na mu duka. In kana da dama ka je ka ga situation da suke ciki, yanayin da suke ciki, ka tallafa musu. So na karɓi award da wannan waƙar. Suna da yawa, ina ga kamar haka.
Na'am, to amma kamar yadda kai magana, ka karɓi award da wannan waƙa na Gidan Marayu. Wannan waƙa na Gidan Marayu, me ya zo kanka yasa suka, ya zo kansu yasa suka baka wannan award?
Abin da ya sa ai suka bani award ɗin saboda kalaman da yake cikin waƙar. Na tashi da kaina na ziyarci gidan marayu. Da na shiga, yanayin da na ga marayu sai na kama kuka.
Wato yanayin kenan ka ɗauki ka buga wakan da shi.
Eh, yanayin da na same su, yanayin da na ɗauka na buga waƙa.
Masha Allah.
Na.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Bayan haka, banda aka nan kuma, wani irin taka rawan gani ka yi a cikin fim? Don an gaya mana kaman kana da yara mawaka wanda suke fitowa hip hop, da wanda suke fitowa nanaye, da wanda kuma suke wakan fim. Wani irin taka rawan gani ka yi ka samu wannan yaran?
Eh, to ka san shi kowane mutum ana mu'amalantarsa da irin yadda yake mu'amalantar mutane. So a koda yaushe in aka zo mana da cewar ana so mu taimaka, muna ƙoƙari mu taimaka ta baiwar da Allah ya yi mana. Wannan shine silar da ya sa na samu yara, kuma wasu ma na yaye su suna zaman kansu. A baya na faɗa cewar ina da yara waɗanda nake alfahari da su. Duka yarana ina alfahari da su, amma akwai waɗanda duniya ta san su kuma ina alfahari da su. Suna nan kamar irin su Nura Diamond, kamar irin su Young Tega, kamar irin su Muhammadu DYP, kamar irin su Muhammadu Dambi, irin su Musa Arewa, suna nan da yawa.
Musa Arewa dai na san wakan shi.
Musa Arewa, na'am.
Kwarai, ƙwarai.
So duk yarana ne kuma ina alfahari da su. Na'am.
Me kake da shi da za ka gaya da yaranka a ƙarshe?
Eh, abin da Na gida ne ai, mun saba, sai dai mu faɗa don al'umma su ji.
Na'am.
Kullum kirana ga yarana shine ku kasance masu ɗa'a da tarbiyya.
Na'am.
Duk abin da za ka faɗa a waƙa, kada ka faɗe shi in an je gaban Allah a tambaye ka, ka kasa ba da amsarsa.
Na'am.
Saboda haka duk lafazin da zai fita a bakinka ya zama lafazi ne mai daɗi wanda bai saɓa wa addinin Allah ba. Ya zama lafazi ne wanda in mutane suka ji za su ƙaru. Ya zama lafazi ne wanda in mutane suka ji za su ilmantu. Ya zama lafazi ne wanda in mutane suka ji za su nishaɗantu.
Na'am.
Kullum faɗin da nake wa yarana, kuma ba su ba, duk wani mawaƙi namu na Hausa, ina kiransa da ya yi amfani da kalmomin da ba za su zama hujja a gare shi ba ranar lahira.
Yauwa, masu kallon mu, har wa yau kuna kallon mu a tare da A Rabo. A Rabo, kamar yadda cikin zance yake gaya muku irin wato awardin da ya samu ta fagen waƙa. Amma kafin haka, kamar yadda nake faɗi masu kallon mu, A Rabo, ba za a yi suya a manta da albasa ba.
Na'am.
Ba zai yiwu ka shigo cikin studio ɗin Gaskiya TV baka rairaya ma Gaskiya TV waƙa ba, ko da wani acapella ma.
Na'am. Na'am.
Shi yasa da ina so yanzu haka, kasancewa ka shigo a cikin studio Gaskiya TV.
Na'am.
Muna da Gaskiya TV, muna da Gaskiya Plus.
Na'am.
Muna son masu kallon mu su ji wani acapella da za ka yi ma ainihin tashar mu na Gaskiya TV da Gaskiya Plus.
Yanzu in na fahimce ka, so kake ka ce tunda na shigo Gaskiya TV sai na waƙe Gaskiya TV.
Haka ne. Of course, ya kamata.
A yanzu kake so ko kuma dai sai na rera sai in
Yanzu haka nake so. Ka tafi Najeriya ka rera, amma yanzu haka a cikin studio masu kallon mu suna kallon ka, ka rera mana waƙa.
To shikenan, ai ka san tunda aikinmu ne, za mu gwada al'umma cewar aikinmu.
Na'am, fage ya zama naka.
Na'am. Gaskiya TV tamu ce, abar alfaharinmu. Gaskiya TV tamu ce, abar alfaharinmu. Gaskiya TV suna da tsage batu na gaskiya, ba sa ƙarya. A Gaskiya TV in ka zo za a tallaka ka ba ƙarya. Gaskiya TV in ka zo za a taimake ka ba ƙarya. A Gaskiya TV in ka zo hajar ka sa tallata ma. Gaskiya TV na shigo ni ma saboda gaskiyarsu. Ga ni mun program da Kamalu har da darakta ma namu. Gaskiya TV ita mu ce, kowa ya garzayo. Masha Allah.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. A madadin wato ma'aikatanmu, hasatan mai gidanmu, CEO mu Alhaji Hamza, muna gode ma ƙwarai da wannan waƙa da ka mana. Amma to, wanga dai za mu ɗauki special request. In Allah ya kai ka gida Najeriya, za ka shirya mana kamar da ka yi alkawali wakoki masu kyau kyau, ka zo mana ya so mu ringa yadawa. Kuma in Allah ya yarda, da yake muna da wato fagen wakoki da muke bugawa, mun so da in kai release wayansu wakoki na nishadi, wakoki na ilmantar da al'umma, na gargajiya da na al'adu, a ringa turo mana, ya so muna buga da jama'an duniya duka ana duba. Kamar yadda muka yi alkawali ne, wannan tashan namu, hasatan wannan shiri namu na Gargajiyarmu a Yau, shiri ne da yake zuwa ko ba yaushe ya ilmantar da al'umma, ya wayar da al'umma game da harkoki na gargajiya da al'adu. Shi yasa muna gode ma ƙwarai da muka iya muka kira ka dan ƙaramin lokaci, ka iya ka taho muna muka tattauna da kai. Karshe magananka, wani irin wato zance na ƙarshe kake da shi da za ka yi da al'umma game da wato zamantakewa da harkoki na gargajiya? Kamar inda ake faɗi, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Yau ka shigo cikin Ghana ba saboda komi ba, saboda kalma. Kalma da ake ce ma Hausa. Kuma Hausa kuma kalma ne na gargajiya. Abin da ya kawo ka kenan a jagorancin Sarkin Hausawan Ankara da shugabancin Sarkin Samaru na Hausawa, Alhaji Salisu Maude, wanda ya zo da ku. Ya zo ne saboda ya protect ɗin Hausa. Gargajiya ne. Me kake da shi da za ka gaya da al'umma game da gargajiya da al'adu?
Na'am, saƙona zuwa ga al'umma shine, especially, musamman Hausawa, mu riƙe al'adarmu, domin al'adarmu tana da kyau. Da yawan al'adarmu za ka ga tana yin daidai da addininmu na Musulunci. Saboda haka ina kira ga Hausawa, kada mu saki gargajiya, mu riƙe ta da hannu biyu, domin kowa ya bar gida, gida zai bar shi, kamar yadda ka faɗa a baya. Daga ƙarshe ina miƙa saƙon godiya ga mai girma Sarkin Hausawan Ankara, Alhaji Kabiru Kadiri Ingilishi. Bayan haka kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ga Mai masaukin bakinmu, Allah ya saka mai da alkhairi da abin da muka nema ya mana a rayuwa. Ba mu da wata kalma da za mu iya gode mai, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya yalwata arzikinsa, wato Alhaji Salisu Maude, sarkin samari, kamar yadda ka faɗa, da shi da tawagarsa, irin su Marafa, irin su Matawalle, irin su Jarma da kuma sauransu.
Na gode.
Wannan shine saƙona ga al'umma, kowa ya kula da kansa.
To ni kuma ba zan yadda ka shigo wannan fagen gargajiyar mu a yau. Masu kallo suna kallon ka, ka duba kyamara, wato ka endorse din wannan shirinmu na gargajiyar mu a yau. Ina son ka duba kyamara ka gaya da masu kallo mu a kalli shirin gargajiyar mu a yau.
Sunana Muntari A Rabo, wanda aka fi sani da A Rabon Kanawa mai waƙa. Ina kira ga masoyana, ga al'ummar Ghana da na faɗin duniya gaba ɗaya, da ku ci gaba da kasancewa da kallon wannan shiri namu na gargajiya a tashar mu ta Gaskiya TV, domin tashar Gaskiya TV tamu ce, kuma taku ce. Na gode.
Ni ma na gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu kawo muku ƙarshen wannan shirinmu da muka kawo muku, wato musamman wanda muka zo muka tattauna da wanda ake ce da A Rabo, A Rabo na Kanawa kenan. A madadin ma'aikatan Gaskiya TV duka, darakta na Mr. Sharif, Mr. Isaac, editor Mr. Malik, wato da kowa dai wayanda suka taimaka muka kawo muku shirin ga. Sa'an nan kuma da wanda ni da shi muka gabatar muku da shirin ga, wanda ake ce ma A Rabo. Bayan haka, masu kallon mu, ku kasance da mu saboda ku je ku duba wato shirinmu da muke kawo muku na fina-finai, wato fage ne da muke kawo muku films da muke kawo muku na Ghana da na Nigeria. Ku kasance da mu, masu kallon mu.